الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba wacce ta daidai da ranar 13 ga watan Sha'ban, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 12 ga watan 2 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Anfal. Wannan shine zai zama majalisi na 14 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 39 a darasin da ya gabata, faɗin Allah ta'ala: wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Allah ta'ala ya ce: wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Kuma ku yaƙe su idan sun koma zuwa ga yaƙarku, bayan Allah ya ce a gaya musu su kafirai idan sun hannu daga kafircinsu Allah zai gafarta musu duk abin da ya gabata. Amma idan ba su hannu ba, to sunnar Allah a cikin mutanen farko ta riga ta shuɗe. Da haka yadda Allah ya hallaka mutanen farko, su ma zai hallaka su idan ba su hannu ba. Idan kuma ba su hannu ba, sai Allah ya ce wa qatiluhum, kuma ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, har sai ya rage ba wata fitina da za ta kasance, har sai ya kasance ba wata fitina. Ma'ana ba za a fitini mutum mumini akan addininsa ba, zai iya yin addininsa cikin natsuwa da kwanciyar hankali cikin yanci. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, kuma ya zama addini dukkaninsa domin Allah ake. Duk wanda zai bauta wa Allah to zai yi addini, to zai yi addini ne domin Allah, zai bauta wa Allah ne ƙarƙashin wannan addinin. Ya zama an dawo kan addinin tauhidi wanda shine addinin musulunci. Ko da akwai wani addini na shirka, to zai kasance bai da wani tasiri. Ana karɓar jizya ne a hannunsu a cikin kaskanci, suna alhali suna cikin kaskanci. Sai ce fa'inin tahau, shine ci gaba da karatunmu na yau. Ke fa'inin tahau fa inna Allah bima ya'maluna basir. Allah ya ce fa'inin tahau, idan suka hannu, ma'ana kafirai idan suka hannu daga shirkar da suke yi, suka musulunta suka mika wuya, to Allah subhanahu wata'ala masani ne game da abin da suke aikata, ko masani ne, inna Allah bima ya'maluna basir, game da abin da suke aikatawa mai gani ne. Ma'ana ba wani abin da yake ɓoye masa na ayyukansu, sawon ayyuka ne na zahiri ko ayyuka ne na baɗini, wannan ayyuka nasu ba sa ɓoyuwa ga Allah. Ko wani makirci suka kulla, Allah ya sani, Allah kuma zai sakanka musu akan ayyukansu. Da haka sai ku kame hannunku daga yaƙarsu idan sun hannu. Ku kame hannunku daga yaƙarsu, ko da ko baku san menene cikin zukatansu ba, ko da ko baku san menene a baɗininsu ba. In dai har sun miƙa wuya sun musulunta a zahiri, to ku kame hannunku daga yaƙarsu. Kamar da Allah ta'ala ya faɗa a suratul Tauba aya ta 5, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Yace idan har suka tuba, suka tsayar da sallah kuma suka bayar da zakka, to ku ƙyale hanyar su, ku saki hanyar su.
Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Shi yasa aka samu hadisi, hadisin Usama bin Zaid radiyallahu anhu ma, wanda Bukhari da Muslim sun fitar da shi, yake cewa ba'asana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi sariyatin. Yace wata rana manzo Allah ya aika mu a cikin wata karamar runduna ta yaki. Sariya ita ce rundunar da babu shugaba a cikinta. Yace fasabbahna al-huruqati min Juhaina. Yace sai muka kai farmaki a lokacin asuba ga kabilan al-huruqat, kabilolin huruqat wanda suke ƙarƙashin babbar kabila ta Juhaina, sai muka kai musu farmaki. Fa adraktu rajulan, sai na riski wani mutum, na cin masa da takobi. Da na daga takobi zan sare shi, fa qala la ilaha illallah. Sai mutumin ya ce la ilaha illallah. Yace fa ta'antu, sai kuma na soke shi da makamin da yake hannuna, ma'ana sai ya soke shi ya kashe shi. Kuma da ya aiwatar da hakan, wace fa waqa'a fi nafsi min dhalik, to sai na ji wani abu ya faɗo a raina kamar na yi kuskure. Sai ya ji ya kasa jin daɗi, ya kasa samun natsuwa. Yace fa zakartu lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sai na ambata wa manzon Allah, na bashi labarin abin da ya faru. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce aqala la ilaha illallah wa qataltahu, shin ya ce la ilaha illallah kuma ka kashe shi? Qala Usama ya ce qultu, sai nace ya rasulullah, fa inna ma qalaha khawfan min as-silah, ya faɗe ta ne dan jin tsoron makami, makami ya gani, ya ga wuta, shi yasa ya faɗe ta, bata kai zuciyarsa ba. Qala, sai manzo Allah ya ce afala shaqaqta an qalbihi, me yasa baka tsaga zuciyarsa ba, hatta ta'lama aqalaha am la, har ka gano cewa ya faɗe ta ne tun daga zuciyarsa ko ba haka ba. Wannan kamar bakar magana ce aka gaya masa, ma'ana baka san me cikin zuciyarsa ba, balantana ka ce ba dan Allah ya faɗa ba. Yace fa ma zala yukarriruha alayya hatta tamannaitu anni aslamtu yawma idhin. To bai gushe ba yana maimaita min wannan kalmar, yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Shi manzo Allah bai gushe yana maimaita min wannan har sai da na yi gurin ina ma a ce a ranan nan ne na musulunta. To sai da na yi gurin ina ma a ce a ran nan ne na musulunta, saboda musulunci yana kankare duk abin da ya wuce a baya. Yana ganin yayi wani laifin da ko da tuba yayi, to wannan laifin nashi yayi girman da yake ganin, wato yayi girman da yake ganin watakila tuba ba zai kankare masa shi ba, alhali kuma tuba yana kankare kowane irin zunubi. Amma dai manzo Allah ya haka lil mubalagha, don ya kai makura wajen nuna kuskuren abin da ya aikata. Mutumin da ya nuna ya musulunta a zahiri, ba ruwanku da baɗininsa, ku mu'amalce shi mu'amala ta musulmi, sannan ku sa ido a kansa, sai in daga baya wani abu ya bayyana saɓanin abin da ya faɗa, sannan ya masa hukunci. Kamar da Ibn Mas'ud yake cewa man qala la ilaha illallah la nusaddiquhu hatta yusaddiquhu amaluhu. To duk wanda ya ce la ilaha illallah ba ma gaskata shi sai in aikinsa ya gaskata shi. Daga sai a sa ido a kansa a gani, kuma in ya warware wannan sai a yi masa hukunci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idan suka hannu suka daina kafirci, to lalle Allah mai gani ne game da abin da suke aikatawa. Sai ce wa in tawallau fa'lamu anna Allah maulakum. Ko wannan ba a karanta ta ba. Wa in tawallau, na'am.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Allah ya ce wa in tawallau, idan har suka juya baya, kamar da malam ya faɗa a nan, malam Gumi Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wa in tawallau, idan suka juya baya, ma'ana anil iman, suka juya baya daga barin imani, fa'lamu, to ku sani, anna Allah maulakum, lalle Allah majibincinku ne, nasirukum wa mutawalli umurakum, wato mataimakinku ne kuma shine majibincin al'amuranku. Ni'mal maula, kuma madalla da shi a matsayin majibinci, huwa shi Allah, wa ni'man nasir, kuma madalla da shi a matsayin mataimaki mai taimakawa bayansa, ai an-nasiru lakum, wanda yake bayar da taimakonsa a gare ku. Sai ya zamo wannan kamar Wato ana nufin idan kafiran suka bijire, suka ƙi yin imani, an yaƙe su, an ce idan suka hannu suka miƙa wuya suka musulunta, to Allah ya san abin da suke aikatawa. To amma idan suka bijire suka juya baya daga barin imani, suka doge akan kafircinsu, suka ci gaba da yaƙar musulmi, to ku yaƙe su. Idan kun yaƙe su kuma ku samu yaƙinin cewa Allah zai taimake ku a kansu, Allah zai jibince ku, domin Allah shine majibincinku, shine jagoran ku wanda yake taimakon ku, yake ba ku nasara a kansu. Kuma ni'mal maula wa ni'man nasir, ni'mal maula wa ni'man nasir, ma dalla da shi a matsayin maula. Ay Allahu azza wa jalla huwa ni'mal mu'in li awliya'i, ma dalla da shi a matsayin mataimaki mai taimako ga waliyansa. Wa ni'man Nasiru lahu, ko ma dalla da shi a matsayin mataimaki a gare su. Allazi yansuruhum ala a'da'ihi, wanda yake taimakon su akan ala a'da'ihim, akan makiyansu. Shi yasa a cikin suratul nisa aya ta 45 ya ce wallahu a'lamu bi a'da'ikum wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Allah shine mafi sani game da makiyanku. Allah ya fi ku sanin makiyanku. Kuna da wasu makiya na ɓoye ma wanda ku ba ku san su ba, shi Allah ya san su. Wasu munafikai a ɓoye makiya ne amma ba ku san su ba, amma shi Allah ya san su. Wa kafa billahi waliya, haka Allah ya isa ya zamo mataimaki ga bayinsa masu imani. Wa kafa billahi nasira, kuma Allah ya isa ya zamo mai taimako a gare su. A suratul hajji aya ta 78 ya ce wa atasimu billah huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Yace kuma ku yi riko da Allah subhanahu wataala, ku riƙe Allah, ku riƙe addinin Allah. Huwa maulakum, Allah nan shine majibincinku. Fa ni'mal maula wa ni'man nasir, ma dalla da shi a matsayin maula, ma dalla da Allah a matsayin mai taimako. Itlaqin kalmar wilaya a cikin Alqur'ani in an danganta da Ubangiji ana itlaqin ta itlaqi guda biyu. Kalmar maula ana itlaqin ta da ma'anoni guda biyu. Akan yi itlaqin kalmar al-maula da ma'anar al-walaya al-khassa, jibinta wadda take keɓantacciya ta musamman, wanda shine an-nasr wat tamkin wat tawfiq, wanda yake nufin nasara da bayar da ƙarfi da bayar da abin nan tamkini, shine faɗa aji, wat tawfiq da kuma gamdakatar. Wannan abin da wilayar take nufi kenan da wannan ma'anar alwilaya al-khassa, ma'ana Allah majibincin bayinsa ne masu imani ta hanyar ba su nasara da tamkini da taufiki, gamdakatar. Irin wannan wulayar ce Allah yake ishara zuwa gare ta a inda ya ce fa'lamu anna Allaha maulakum, kuma ku sani Allah majibincin ku ne a cikin wannan aya. Haka a cikin suratul tahrim aya ta 4 ya ce fa inna Allaha huwa maulahu, kuma Allah shine majibincin sa, shiwa manzon Allah. Wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin. To wannan yana zuwa da yawa a cikin Alqur'ani. Wannan yana zuwa da yawa a cikin Alqur'ani. Shi yasa Allah ta'ala ce zalika bi anna Allaha maulal ladina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Wannan ko ya faru ne saboda shi Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani, kuma lalle su kafirai ba su da wani majibinci wanda zai jibinci al'amuransu. Ai la maula lahum wilayata nasrin wa tamkin, ba wani maula a gare su, majibinci a gare su wanda zai jibince su jibinta irin ta nasara da tamkini. To wilaya da wannan ma'ana sai ta zama wilaya ce khassa. Sannan akwai wilaya wadda take wilaya ce amma, bi ma'ana wilayati khalqin wa qudratin wa rububiyyatin wa milk. Tace wilaya ta halitta da qudra da rububiyya da mallakar halitta. Zuwa ga irin wannan wilayar Allah yake ishara a cikin Alqur'ani, suratul an'am aya ta 62, da ya ce summa ruddu ila Allah maulahumul haqq, sannan sai aka mayar da su zuwa ga Allah maulansu na gaskiya. Ruddu ila Allah maulahumul haqq, maulansu na gaskiya. Wannan kafirai kuma ake magana, sai aka ce wa Allah maulansu su kafirai. Ayar tana magana ne akan kafirai, kuma Allah ya ce shi Allah maulahum, maulansu ne su kafirai. Me yasa? Li'annahu maulal kuffari wilayatan milkin wa tasarrufin wa nufuzin wa qudra. Saboda su maulansu ne wilaya ta mallaka, Shi yake mallakar su, a hannunsa yake, a hannunsa suke. Wilaya ta tasarrufi, shi yake sarrafa su yadda yake so. Wilaya ta ƙudura, yana da ƙudura a kansu. Wannan wilayar ake nufi. Sannan kuma shi Allah maula ne ga masu imani. Maula ne ga masu imani, wilayata nasrin wa tamkinin wa thawab. Kenan wilayar Allah zuwa ga muminai wilaya ce ta nasara da tamkini da gamdakatar. Amma wilayarsa zuwa ga al'umma, zuwa ga mutane baki ɗaya har da kafirai, ta zama wilaya ce ta mallaka da ƙudura da halitta da tasarrufi. A nan sai mu gane cewa duk wanda ya kasance ƙarƙashin kulawar Ubangiji da kiyayewarsa da isarwarsa, to ya kasance cikin aminci daga duk wani abu da yake cutarwa. Ya kasance abin tsarewa daga dukkan wasu abubuwa masu cutarwa. Allah subhanahu wataala kuma zai kare shi daga faɗawa duk wani abu da ya shafi saɓawa Allah. In dai mutum yana ƙarƙashin kiyayewar Ubangiji da kulawarsa, to Allah zai ba shi kariya daga abubuwa masu cutarwa wanda suke yunƙurin cutar da shi, sai Allah ya kare shi. Sannan kuma Allah zai kare shi daga abubuwa na saɓo. Da zaran ya tinkari aikin saɓo, sai Allah ya kare shi daga faɗawa wannan saɓo, saboda ƙarƙashin kulawar Ubangiji rayuwarsa take gudana. Wulaya kuma wacce take khassa, da ya tinkari saɓo sai ya riƙa jin ƙyamarsa a zuciyarsa, baya so, to sai ya daina aikatawa. Duk wani saɓo in ya tinkare shi sai kamar wani dutse ne zai mirgino ya danne shi, sai ya haƙura. Wannan duk yana cikin kulawar Ubangiji. Allah ta'ala ce wa in tawallau, idan har suka juya baya, fa'alamu, to ku sani, anna Allah maulakum, Allah shine majibincinku, ni'mal maula wa ni'man nasir, ma dalla da maula wanda shine Allah, kuma ma dalla da mai taimako wanda shine Allah. Sannan Allah ta'ala ce wa'lamu anna ma ghanimtum.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Malam Gumi Allah ya ji kansa da rahama ya ce walamma thabata anna al-anfala lillahi wa lirasulihi, a yayin da ya tabbata cewa dangin ganimomi na Allah ne da manzansa a farkon sura, yasalunaka anil anfali qulil anfalu lillahi war rasul, ya ce lima taqaddama min al-ayat min al-adillati al-mazkura a'lahu, to saboda abin da ya gabata na dalilai waɗanda aka ambata a sama. To ba da yubayyinu kaifa yuqsamu hadha al-mal, sai Allah ya shiga yana bayyana yadda za a raba wannan dukiyar ta ganima. Wa yuza'u abannan wa yuwazza'u al-ghanaim, yadda za a rarraba wa'annan ganimomin ba'da an ruddat malakiyatuha lillahi wa lirrasul fi awwal sura, bayan an mayar da mallakar wannan ganimar zuwa ga Allah da manzansa a farkon sura. Aka mayar da mallakar ganimar, aka ce kulil anfalu lillahi war rasul, ganimomi na Allah ne da manzansa. Haka Allah shi yake da ikon yayi umarni ga yadda manzon Allah zai tasarrufi da wannan ganima. To a nan da yake an dawo kan maganar yaƙi, idan sun hannu Allah zai yafe musu kafirai, idan sun ci gaba da yaƙar ku to ku yaƙe su, Allah ne majibincin ku, Allah ne zai taimake ku. To idan Allah ya taimake ku kuka yi yaƙi da kafirai, Allah ya taimake ku, me zai faru? Za a yi nasara a kansu. In an yi nasara a kansu kuma za a samu ganima, kuma wannan ganimar an halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita. Yana ɗaya daga cikin abubuwa da aka Aka keɓanci manzon Allah da shi daga sauran annabawa. Sauran annabawa idan suka yi yaƙi suka samu ganima, to sai da su tara ta guri ɗaya, Allah ya aiko wuta ta ƙona ta, amma ba sa ci. Manzo Allah shi kaɗai aka halatta wa cin ganima a cikin annabawa da manzanni baki ɗaya. To kaga wannan wata ni'ima ce, wata ni'ima ce ga wannan al'ummar, aka halatta musu cin ganima. To wannan ganimar sai Allah ya bayani yadda za a raba ta a cikin wannan ayar. Fa qala, ya ce wa'lamu, ku sani, annama ghanimtum, kadai dukkan abin da kuka samu na ganima, ai akhastum min al-kuffari qahran, abin da kuka karɓa daga kafirai ta hanyar ƙarfi da kuka yaƙe su, kuka fi ƙarfin su, kuka ribace dukiyarsu a matsayin ganima da ƴaƴansu da matansu. To duk wani abu da kuka samu daga kafirai na ganima, shine ya ce min shay'in, wannan dan a nuna wato koma menene abin da kuka samu min shay'in na wani abu na ganima, to fa anna lillahi khumsahu, to ku sani lallai Allah shi yake da kaso ɗaya cikin biyar na wannan ganimar gaba ɗayanta, komai yawanta za a raba ta gida biyar, kaso ɗaya na Allah ne. Ya amuru fihi bima sha'a, haka Allah zai yi umarni a cikin wannan kaso ɗayan cikin biyar wanda ake cewa khumusi, Allah zai yi umarni da abin da ya so a yi da shi. Walin rasuli, haka wannan kaso guda ɗayan cikin biyar ɗin nan dai na manzo ne, na Allah ne, haka kuma na manzo ne. Walizul qurba, haka kuma na dangin iyalan gidan manzon Allah ne, shine zul qurba, ay qarabatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min bani Hashim wa bani al-Muttalib, su ne dangin manzon Allah daga bani Hashim da kuma bani al-Muttalib. Wal yatama, da kuma marayi, su ma suna da kaso a ciki. Shine ya ce atfalul muslimin, jariran yara ƙanana na musulmi, allazina halaka aba'uhum wa hum fuqara, wanda iyayensu suka rasu suna ƙanana, suna yara ƙanana. Cewa da yau hum fuqara, wannan baya daga cikin abin nan me ake ce mishi, ba za mu ɗauke shi a matsayin sai in suna talakawa ba ne za a ba su. Shi maraya haƙƙinsa na maraici ana ba shi shine dan shi maraya ne, ba wai dan yana talaka ba ko mai arziki. Da haka ko mulkin duniya ne maraya, to ana ba shi haƙƙinsa, ana ba shi wannan bashi ɗin dan a lijabril abin khatir ne, dan a cike masa giɓin abin da ya rasa. Duk dukiyar da za a tara masa ba za ta cike masa gurbin mahaifi ba. Amma idan aka zo ana bashi kula, wannan musulmi ya zo ya shafa kansa ya bashi kyauta, sai ya riƙa ganin kamar mahaifinsa yana nan, sai ga kamar mahaifinsa yana nan. Wannan ya zo ya kawo gudunmawa, wannan ya zo ya kawo masa taimako, wannan ya ɗinko masa kayan sallah, to sai ya riƙa jin kamar har yanzu mahaifinsa yana nan. Da haka shi maraya ba dole sai in yana talaka ba ne ake bashi haƙƙinsa da Allah ya umarni a bashi a Qur'ani. Ina fata an fahimta. Wal masakin, da kuma miskinai, tazawil haja min al muslimin, ma abuta buƙata daga cikin musulmi, su ne al masakin, wanda ya hada al fuqara. Da inda kalmar masakin ta zo ita kadai a Qur'ani, to tana kunsar hadda al fuqara, dan fuqara ma sun fi masakin talauci, su ne wanda suke samun ƙasa ga rabin bukatarsu. Amma al masakin su miskini shine wanda yake samun sama da rabin bukatarsa. To in aka ambaci masakin shi kadai a Qur'ani yana kunsar hadda al-fuqara. Haka in aka ambaci al-fuqara shi kadai, al-faqir ko al-fuqara suna kunsar hadda al-masakin. Amma in sun zo a guri ɗaya, kamar inna masadaqatu lil fuqara wal masakin, su zama al-fuqara sun fi talauci kenan, wanda suke samun ƙasa da rabin bukatarsu. Bukatarsa ta wata jika 100 ne, amma in ya fita jika 40 ne yake samu. Shi kuma wannan bukatarsa, shi kuma miskini bukatarsa ta wata jika 100 ne, amma in ya fita yakan samu jika 60, jika 70. To kaga shi ma ya zama mai fakiri, abin da ya zama miskini, saboda baya samun abin da zai ishe shi bukatarsa ta wata ko ta yini ko ta shekara. Wani afare ne cikin su in kashe shi? To ana ji da kyau ko? To sai ba mu in muna ji dai ba ruwanmu da na waje. To wannan dai shine. To Allah ya ce wal masakin, da kuma miskinai, su ne malam ya ce mabukata kenan. Yace zawil haja min al muslimin. Sannan Allah ya ce wabn sabil, ko kuma wabn sabil, da wanda yake dan hanya ne.
Ma'ana wanda yake cikin tafiya guzurinsa ya yanke, shine ce al-munqati'u fi safarihi min al-muslim, wanda guzurinsa ya yanke a cikin bulaguransa cikin musulmi. Duk nan ana maganar musulmi. Ay yastahiquhu an-nabiyyu, sai zama ma'anar ayar duk abin da kuka samu na ganima to manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake cancantar wannan abu, wannan wato khumusi din, wannan ɗaya cikin biyar din. In kuka samu ganima za ku raba gida biyar, wannan kaso gudan da za ku cire khumusi to manzon Allah ne yake cancantar sa. Wal asnaf al arba'a, da kuma dangogin nan na mutane biyar da aka ambata, abin nan mutane huɗu da aka ambata. Alama kana yuqsimuhu min anna li kulli khumusin al khumus, ya ce akan yanda ya kasance yana raba shi na cewa kowane khumusi ala abin nan alama kana abin nan yuqsimuhu min anna li kulli khumusin al khumus, daga cewa ga kowane khumusi shi ma yana da khumusi. Ma'ana duk inda aka samu ganima aka kasa gida biyar aka cire kaso ɗayan, to shi ma wannan kaso ɗayan gida biyar za a raba shi. Kun gane ko? Za a raba wannan khumusin gida biyar. In aka samu ganima za a raba gida biyar a ɗauki kaso guda, to wannan kaso guda ɗin shi ma za a raba shi gida biyar. Kaso na farko na Allah ne da manzansa, wannan kaso ɗin na Allah kuma shi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Wanda shi ne abin da malamai suka tafi a kai. Daga nan sai al-asnaful arba'a, sauran dangogi guda huɗu da aka ambata. Dangogin guda huɗu kuma su ne mai zulqurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Wannan khumusun su za a rabawa. Wannan a lokacin da manzon Allah yake raye kenan, haka yake rabawa. Wa ba'da wafatihi sallallahu alaihi wasallam, bayan wafatinsa ya ce sara sahmuhu ila ma ra'a al-imamu fihi, to sai zama kasan manzon Allah zai koma zuwa ga abin da Imam na musulmi a wannan lokacin yake gani ya cancanta a yi da shi. Abin zai koma zuwa ga abin da Imam na musulmi yake gani. Idan lokacin da manzon Allah ya wafati, to wannan kaso gudan na manzon Allah, to Imam zai duba ya gani jagoran musulmi me ya kamata a yi da wannan. Wa inda Abi Hanifa, amma a wajen Abu Hanifa ya ce saqata sahmuhu wa sahmu zawil qurba bi wafatihi. Kasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kashi na manzon Allah cikin biyar ɗin nan, kasan manzon Allah da kasan danginsa makusantansa yakan faɗi. Wannan a masabin Abu Hanifa, wannan kasan yakan faɗi ya zama ba za a ware wannan kasan ba. Kenan in ya faɗi to sai ya zama zai koma hannun shugaba kenan, ko kuma a sake rabawa waɗancan sauran asnaf ɗin da ayar ta yi magana. Za mu zo da ƙarin bayani shi ma duka akan wannan insha Allah. Da haka shi wannan kasan guda ɗaya cikin biyar ɗin nan in aka ware shi, to shine za a sake raba shi gida biyar. Ɗaya na Allah ne da manzansa, ɗaya kuma na dangin iyalan gidan manzan Allah, ɗaya kuma na marayi, ɗaya kuma na miskinai, ɗaya kuma na Ibn Sabil. Wannan kaso guda ɗayan za a kasa shi gida biyar. Bayan wafatin manzan Allah kuma malamin sai maganganu, mun ji dai maganar da malam yayi a nan, amma za mu zo da ƙarin bayani. Yace summal akhmasul arba'a albaqiya lil ghanimin, sannan sauran kaso guda hudun da ya saura cikin biyar, guda huɗu cikin biyar da suka yi saura, su kuma za a raba su wato ga wanda suka fita yaƙin suka samu ganima, wanda aka fita yaƙin tare da su, su za a raba wannan kaso huɗu. Za a raba musu kamar da shi ma bayani zai zo akan yadda za a raba, na malam bai bayanin yadda za a raba ba. In kuntum amantum billah, to ku raba ganimar a haka yadda aya ta yi bayani. In kun kasance kun yi imani da Allah, in kun kasance kun yi imani da Allah, fa'lamu dhalik, to ku san wannan abin da ake bayyana muku ɗin nan. Wa ma ita kuma ma ɗin nan atfun ne ala billah, adafi ce akan billah, in kuntum amantum billah, ai wa ma anzalna ala abdina, da kuma abin da muka saukar, mun kasance kun yi imani da Allah da kuma abin nan da muka saukarwa bawanmu, shi ma kun yi imani da shi. Bawan namu shine mala ya ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ala abdina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min al malaikati, abin da aka saukarwa manzon Allah kuma shine mala'iku. Wal ayati ko wal ayat, Da kuma ayoyi na Alkur'ani. A ranar yaƙin Badar an saukar da mala'iku sun taya manzon Allah yaki, sannan kuma an saukar masa da ayoyin na Alkur'ani. To ku yi imani da saukar wa'annan mala'ikun, ku kuma yi imani da abin da aka saukar masa na ayoyin Alkur'ani. Yawmal furqan, an saukar da wa'annan mala'ikun ne a ranar rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ay yawma Badr, a ranar yaƙin Badar, al-fariq bainal haqqi wal batil, da yaƙin Badar shine abin da ya rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Yakin Badar shi ya rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, aka gane su waye suke kan gaskiya, suwa suke kan ƙarya. Yawmal taqal jam'an, a ranar haɗuwar jama'un nan guda biyu, al-muslimuna wal kuffar, da musulmai da kafirai. Abu Jahali da ire-irensa har addu'a suka yi, ya Allah ka bawa wanda yake da gaskiya cikin mu nasara, kuma ya zanto manzon Allah ne ya nasara. Kaga ya zama yawmul furqan, ranan rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Yawmal taqal jam'ani, ranar haɗuwar jama'un nan guda biyu, al-muslimuna wal kuffar. Wallahu ala kulli shay'in qadir, shi kuma Allah akan dukkanin komai mai kudura ne, mai cikakken iko ne. Wa minhu nasrukum, yana daga cikin kuduran Ubangiji nasara da ya baku, ya nuna kuduransa a wajen baku nasara kuna kaɗan, ba qillatikum, tare da ƙarancinku, wa kasaratihim, da kuma yawan kafirai, amma duk da haka ya baku nasara akan su. Sai ya zamo alaƙar ayar da ayoyin da suka gabata, Allah subhanahu ta'ala lokacin da ya yi umarni cewa a yaƙi kafirai idan ba su hannu daga kafirci ba, ba su hannu daga yaƙar ku ba, sun ci gaba da yaƙar ku, Allah ya ce wa qatiluhum, kuma ku yaƙe su. Kuma ya kasance yana daga cikin abin da yake sananne, idan har aka yi yaƙi to za a samu ganima, in aka yi yaƙi aka yi nasara za a samu ganima. To kaga akwai buƙatar sanin wannan ganimar, idan an same ta menene hukuncinta, yaya za a yi da ita. To sai Allah ya bayyana hukuncinta yadda za a yi da ita a cikin wannan ayar. Yace wa'lamu, ku sani, ay wa'lamu ayyuhal mu'minuna al-ghanimun, ku sani ya ku mu'minai da kuka yi yaƙi kuka samu ganima, anna ma ghanimtum, ay anna ayya malin ta'khudunahu min al-kuffari qahran, duk wani dukiya da kuka same shi daga wajen kafirai ta hanyar yaƙar su kuka samu da ƙarfi, wannan shi ake cewa ganima. Akwai fai'i, shine wanda ba a yaƙi ba, an zo ka musu farmaki dai suka ji tsoro suka gudu suka bar dukiyansu ba a yaƙi, wani ana ce masa fai'i. Shi ma akwai hukuncin sa, yana can Allah ya bayanin sa a cikin suratul Hashar. Amma wannan ana maganan ganima ne, sai da aka gwabza sannan aka ci nasara akan su, sai aka samu ganima. To wannan ganimar idan tasartum alaihim, in kuka samu nasara akan su, fa haqquhu, haƙƙin wannan ganimar, anna lillahi khumsahu, Allah shi yake da kaso 1 cikin 5 na wannan ganimar, shi yake da kaso 1 cikin 5. Don haka Allah zai sarrafa shi, ko kuma za a sarrafa shi inda Allah ya yi umarni, za a sa wannan kasan inda Allah ya yi umarni, kamar da za mu zo mu ji bayani akan wannan. Sai zama a nan akwai intiƙali da aka yi domin a yi bayanin abin da aka dunkule a can baya a lokacin da aka buɗe surar. An ce maka, an cewa manzo Allah yas'alunaka anil anfali qulil anfalu lillahi lillahi war rasul. Aka ce ganimomi na Allah ne da manzansa. Kaga a dunkule can aka faɗa, ba a faɗi ya za a raba ba. To a nan sai aka samu munasaba saboda abin da ya gudana na al'amarin yaƙi, yaƙar mushrikai, idan sun dawo sun ci gaba da yaƙar ku, to Allah ta'ala ya ce ku yaƙe su, kuma Allah zai taimake ku a kansu. To kuma in Allah ya taimake su akan su za a samu ganima. To ganimar nan za su buƙaci sanin ya za a raba ta. To shi yasa aka yi intiqali zuwa ga bayanin yadda za a raba ganimar. Kuma aka buɗe ayar da wa'lamu, aka ce wa'lamu, suka ce an yi haka lil ihtimami bi sha'nihi, dan a nuna himmantuwa game da sha'anin ganima, da kuma tambihi da ake yi a nan ala ri'ayatil amali bihi, wajen su kula su kiyaye wajen yin aiki da wannan umarnin, su kiyaye wajen yin aiki da wannan ayar. Domin abin da ake nufi da ilimi da aka ce wa'alamu, ku sani, so ake a tabbatar da cewa lallai hukuncin nan ku sani fa daga wajen Allah yake, ba hukunci ba ne na son rai, hukunci ne da ya zo daga Allah. Da haka Allah yana umurtar ku ku sani, ku san hukuncin da Allah ya yi kuma ku yi aiki da shi. Sai ya zamo i'lamu ɗin nan da aka ce kinaya ce, abin da ake nufi da ita sarihuhu wa lazimuhu, Abinda ake nufi da wa'lamu, ma'ana ku sani, sannan abin to idan kuka sani to ku yi aiki da lazimin wannan sanin, ma'ana abin da ya zo a cikin sanin na umarni to ku yi aiki da shi. An samu hadisi daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma wanda Bukhari da Muslim sun fitar da shi, ya ce qadima wafd Abdul Qais ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalu ya Rasulullah. Tawaga ta wato abin nan Abdul Qais, wafd Abdul Qais sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalu suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna min Rabi'a, ma'ana mu wannan tawaga da ka gani daga kabilar Rabi'a muke, wa qad halat bainana wa bainaka kuffaru Mudar, amma tsakaninmu da kai akwai kafiran Mudar, muna can gaban su, su sun shiga tsakaninmu da kai. Fala naqlusu ilayka, ba ma iya isowa zuwa gare ka illa fi shahril haram, sai a wata mai alfarma wanda ba a yaki. Amma idan muka ce za mu biyo a cikin watannin da ake yaƙi, tare mu za su yi su yaƙe mu, ba ma iya zuwa gurinka sai a cikin watanni masu alfarma. Famurna bi amrin na'malu bihi, haka yanzu gashi dai mun zo, ka umurce mu da wani aiki da kake so mu yi aiki da shi, ka umurce mu da abin da wani abu da za mu yi aiki da shi. Wa nad'u ilaihi man wara'ana, in mun koma wanda muka baro a baya a gida, mu kira su zuwa ga wannan abun da ka umurce mu. Qala, sai manzo Allah ce amurukum bi arba'in, ina umurtan ku da abubuwa guda huɗu, wa anhaakum an arba'in, kuma ina hanin ku daga abubuwa guda huɗu. Abinda nake umurtan ku al-imanu billah, shine imani da Allah. Yace summa fassaraha lahum, sai ya fassara musu me ake nufi da imani da Allah. Fa qala, ya ce shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shine shaida cewa ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa iqamus salati, da kuma tsayar da sallah, wa ita'uz zakah, da bayar da zakka. Yace wa an tu'addu khumsa ma ghanimtum, sannan ku bayar da khumusin duk abin da kuka samu na ganima. Idan kuka yi yaƙi kuka samu ganima, to za ku bayar da ɗaya cikin biyar na wannan ganimar da kuka tara. Sannan ya ci gaba da faɗa musu sauran hadisi. To kaga a cikin wannan hadisin sai ya tabbatar da cewa duk abin da aka samu na ganima dole za a ware khumusi. Ya tabbata a Qur'ani kuma ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu kuma wani hadisi daga Abdullah bin Shaqiq. Abdullah bin Shaqiq shi kuma ar-rajulin min Bulqin, daga wani mutum wanda yake daga Bulqin, qala ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa biwadi qura. Kina zo na iske manzon Allah a wani rafi da ake cewa wadi qura, wa huwa ya'ridu farsan, alhali shi yana tare wani doki. Fa qultu, sai nace ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, ma taqulu fil ghanima, me zaka ce game da ganima? Fa qala, sai ya ce lillahi khumsuha, Allah shi yake da kaso ɗaya cikin biyar ɗinta, wa arba'atu akhmasin lil jaysh, sannan kaso huɗu cikin biyar ɗin su kuma na rundunar yaƙi ne. Qultu, sai nace fama ahadun aula bihi min ahad, cikin su ba wani da yafi wani cancanta, tunda su sun saba a lokacin jahiliya ana duba wa yafi ƙarfi, wa yafi jarintawa, a bashi kaso mai yawa. Qala la, ya ce babu. Wala sahmu tastakhrijuhu min janbika laysa anta ahaqqu bihi min akhika almuslim. To koda wato mashi ko kibiya da zaka zaro ta daga gefenka ka harba ta a cikin yaƙi, bayan an gama yaƙi a tattara ganimar har da ita, to baka fi ɗan uwanka cancantar ta ba, ta zama ganima, za a raba kowa a bashi, ba wanda ya fi wani cancanta. Alba hadisi ne da Albani ya inganta shi a cikin Irwa al-Ghalil, juz'i na 5, shafi na 60. To wannan shi yake nuna khumusin na Allah ne, fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli, da kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam, ay wa li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yatasarrafu fi ma ja'alahu Allah lahu min al-khumus. Mazala zai yi tasarrufi a cikin abin nan da Allah ya bashi na khumusi, zai yi tasarrufi bima sha'a, yadda yake so, fi masalihihi wa masalihil muslimin, a cikin abin da ya shafi maslahohinsa shi da kuma maslahohin musulmi baki ɗaya. Hadisi ya tabbata daga Amr bin Abasa radiyallahu anhu, qala, yake cewa salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila ba'irin min al-maghnam. Manzo Allah ya ba mu sallah zuwa ga wani raƙumi daga cikin raƙuman ganima, Ya mai da shi ya zama sutura a gabansa, ya ba mu sallah. Falamma sallama, lokacin da ya sallame daga sallah, akhadha wabratan min jambil ba'ir, sai ya dan kama gashin da yake gefen haƙarƙarin ko rabudin raƙumin. Sun maƙala, sannan sai ya ce wala yahillu li min ghanaimikum mislu hadha illa al-khumus. To baya halatta a gare ni daga ganimominku ko daidai da wannan, in banda khumusi da Allah ya bani, shine wanda yake halatta a gare ni. Wal khumusu mardudun fikum, to shi kansa khumusin ma abin mayarwa ne zuwa gare ku, za a mayar da shi ne zuwa gare ku. Nawa ka san zan yi amfani da shi a cikin masalohin rayuwar ku ne, sauran kashe-kashen kuma akwai wanda aka ce a ba. Albani ya sahaha hadisin cikin Sahihu Abi Dawud da lamba ta 2755. Da haka sai ya zama hatta saham din na manzon Allah yana komawa zuwa gare ku, don shi Allah ya wadatu, manzon Allah ya wadatu daga wannan. Hatta ka san nashi shi manzon Allah sai ya dawo muku, iyakaci ya ɗibi iya bukatarsa, sauran kuma duk zai dawo da shi zuwa gare ku, zuwa ga abin da ya shafi maslahohin ku ko musulmi. Shi da kansa ya tabbatar da haka a wannan hadisi. Shi yasa Allah ya ce walin rasuli, sanan ce walidhul qurba, da kuma ma'abuta kusanci, ai wali qarabatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kaso na uku ko abin nan kaso na biyu ana bayar da shi ne zuwa ga makusanta dangin manzon Allah. To su wane ne dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Malaman sun yi maganganu. Akwai wanda suka ce Qurayshawa gaba ɗaya, duk wani ba Qurayshi to dangin manzon Allah ne. Saboda manzon Allah ya tattara su lokacin da aka ce wa anzir ashiratakal aqrabina, da ya zo gaba ɗaya ta kiran su Qurayshawa kabila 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 kabila, duk sai da suka taru. Sannan ya isar musu, ya musu gargaɗi kamar da Allah ta'ala ya ce. Bayan an ce wa anzir ashiratakal aqrabina, da ya tashi kuma bai ware kowa ba, gaba ɗaya ta kiransu. Kaga yana duk wani ba Quraishi yana cikin ahalin baitin manzo, ma'ana yana cikin zulqurba wanda za a bawa wannan kaso din. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da shi Banu Hashim kadai. Banu Hashim kai wancan sun faɗaɗa, wannan kuma sun yi me, sun tsuke. Wanda suka ce Banu Hashim kadai ake bawa ganima, abin da ake bawa wannan kaso din daga cikin humusi, humusin humusi, wannan humusi na humusi ana bayar da shi ne kadai ga Banu Hashim. Wanda ya faɗi wannan akwai Mujahid, babban malamin tafsirin nan cikin tabi'ai, ana jingina wannan zuwa ga Ali bin Hussein Zainul Abidin, ana jingina shi zuwa ga Imam Malik. Ra'ayi ne na Imam Malik. Wannan shine abin da Imam Malik ya tafi akan sa, da Imam Sauri da Imam Al-Auza'i da wasu su duk akan wannan suke. Wannan khumusin ko khumusul khumusi din, khumusul khumusi ana bayar da shi ne kadai ga Banu Hashim. Wasu kuma suka ce a Banu Hashim da Banu Muttalib, Banu Hashim da Banu Muttalib dukan su ƴaƴan Abdul Manaf ne. Abdul Manaf yana da ƴaƴa guda huɗu. Akwai Hashim, akwai Al-Muttalib, akwai Naufal, akwai Abdu Shams. To sai suka ware shi Naufal uba suka tara, uwa uwarsa daban, su kuma wa'annan guda uku uwa ɗaya uba ɗaya suke. Mun gane? To sai suka ce, sai suka ware suka ce to cikin hudun nan Banu Hashim da Banu Muttalib su ne kaɗai za a ba, amma banda Banu Naufal, banda kuma Banu Abdu Shams. Wanda ya faɗi wannan Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal da Abu Thawr da shi Mujahid ɗin kuma an samu wani ƙauli daga Mujahid wanda ya faɗi haka. Me yasa ku kuka faɗi wannan? Ku wa'annan me yasa kuka faɗi haka? Suka ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da ya raba ganima, to lokacin da ya zo kan kasan zawil qurba sai ya raba shi tsakanin Banu Hashim da Banu Muttalib kadai. Banu Hashim da Banu Muttalib, kaga a aikace kenan. To sauran waɗancan ƙabilun da suka gani sai suka je wajen manzon Allah, wanda suke Banu Abdushams da Banu Naufal, da suka ga ba a ba su ba, Allah ka hankali, da suka ga ba a ba su ba sai suka je suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka je suka tambayi manzon Allah, suka ce masa ya aka ba wa'annan mu ba a ba mu ba? Sai manzon Allah ya ce wato wa'annan su ne ba su rabu da ni ba a lokacin musulunci, a lokacin jahiliya ba su rabu da ni ba a lokacin musulunci. Yace innahu lam yufariquni Fi jahiliyatin wala islam, ba su rabu da ni ba a lokacin jahiliya, ba su rabu da ni ba kuma a lokacin musulunci. An gane? Ce wa inna ma Banu Hashim wa Banu al-Muttalib shay'un wahid. Yace Banu Hashim da Banu al-Muttalib abu ɗaya ne. Yace wa shabbaka baina asabihi, ya saka tsakanin yatsunsa. Hadisi yana Bukhari, haka Imam an-Nasa'i ya fitar da shi. An samu kuma wani hadisi daga Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu qala, ya ce mashaitu ana wa Usman bin Affan ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace na tafi da ni da Usman bin Affan wajen manzon Allah lokacin da aka raba ganima, ya ba Banu Hashim, ya ba wa Banu Muttalib kasansu na zawul qurba. To su kuma da suke su daga Banu Abd Shams ne da Banu Nawfal, ba a ba su ba, sai suka je wajen manzon Allah. Yace fa qulna, sai muka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, a ataita Banil Muttalib wa taraktana, ka ba wa Banil Muttalib mu kuma ka bar mu baka ba mu ba. Wa nahnu wa hum minka bi manzilatin wahida, kuma mu tsakanin mu da su a wajenka duka matsayin mu ɗaya. To ya aka ba su mu ba a ba mu ba? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce inna ma Banul Muttalib wa Banu Hashim shay'un wahid. Yace Banul Muttalib da Banu Hashim abu ɗaya ne. An gane ko? Abu ɗaya ne, kamar yadda ya faɗa a can, ce ba su rabu da shi ba a lokacin jahiliya, suna tare da shi. Haka a lokacin musulunci ba su rabu da shi ba, suna tare da shi. Shine a nan ya ce walam yaqsim an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li bani Abd Shams. Da haka manzo Allah da ya raba bai bawa bani Abd Shams ba, bai bawa bani Abd Shams ba, wali bani Nawfal, bai bawa bani Nawfal ba. Ishaq, Muhammad ibn Ishaq yake cewa Abd Shamsin wa Hashim wa Mutallab ikhwatun li um. Yace da Abd Shams da Hashim da Mutallab ɗan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya suke, uwa ɗaya ta haɗa su, babansu guda, uwa ɗaya suke. Wa ummuhum Atika bintu Murra, mahaifiyarsu ita ce Atika bintu Murra. Wa kana Nawfal akhahum li abihim, amma shi Nawfal dan uba ne. Hadisin yana Bukhari. To da wannan sai zama magana mafi ƙarfi na malamai, walidhul qurba a nan ana nufin qarabatun nabi min bani Hashim wa bani al-Muttalib, kamar da malam ya faɗa a cikin wannan tafsirin. Kenan dangin manzon Allah nan ana nufin makusantansa cikin bani Hashim da bani al-Muttalib. An ware waɗancan saboda su waɗannan su suka zauna tare da shi a lokacin jahiliya, a lokacin musulunci ba su rabu da manzon Allah, saɓanin waɗancan. Da ka fa yastawi fihim ghaniyuhum wa faqiruhum, zakaruhum wa unsahum. Saboda an yi idafa, aka ce wali dhul qurba, aka raba ganimar zuwa ga dhul qurba, wanda wannan dalili ne akan cewa illar da ta sa za a ba su shine mujarradul qaraba, kawai dangantakar ce, dangantakar ce. Shi yasa suka ce fa yastawi fihi ghaniyuhum wa faqiruhum. Haka in an tashi bayarwa za a bawa mawadatansu da talakawansu, zakaruhum wa unasuhum, mazansu da matansu. Saboda an raba ta zuwa ga qaraba ne, ba zuwa ga talauci, wanda yake da talauci ko bai da shi ba. Allah ya ce wali zul qurba, da kuma makusanta dangin manzon Allah, wal yatama da marayi, ai wal yatamal muslimin, da kuma marayin musulmi, ba marayin Ahlul Baiti ba, kamar da Shi'a suka tafi akan wannan. Ba ma ana nufin marayi na Ahlul Baiti kadai ba, a marayin musulmi gaba ɗaya. Allazina mata aba'uhum wa hum atfalu, wanda iyayensu suka rasu suna kanana. Maraya a shari'a shine wanda mahaifinsa ya rasu. A cikin dabbobi shine wanda mahaifiyarsa ta rasu. Amma a cikin mutane maraya shine wanda mahaifinsa ya rasu. Wanda mahaifiyarsa ta rasu radda ta haife shi, duk wayannan ayoyin da suke magana a cikin akan maraya cikin Qur'ani ba da su ake ba, ba ta shafe su ba. Kar ka ɗauki nauyin wani maraya da uwarsu ta rasu ka ce kai ka ɗauki nauyin maraya, ba ka ɗauki nauyin maraya ba. Ina fata fahimta. Dan kana ɗaukar nauyin wani da mahaifiyarsa ta rasu, kana dai taimaka ma wani bawan Allah ne talaka, ma'ana mahaifinsa shi kake taimakawa, amma ba maraya. Kar ka sa kanka cikin masu taimakon marayu. In dai wanda kake taimakawa mahaifiyarsa ce ta rasu, to kar ka sa kanka cikin masu taimakon marayu, sa su cikin masu taimakon bayan Allah talakawa, katti manya-manya, ma'ana uban yaran ko uban yaran. Kun gane wannan? Tunda akwai ubansa, shi shari'a ta ɗorawa nauyin kula da shi. Amma wanda mahaifinsa ya rasu, ko da mai kuɗi ne ya bar masa dukiya mai yawa, to shine maraya. Shine haƙoƙin da Shari'a take magana akan haƙƙin maraya ake magana akan sa. Ko da mahaifinsa mai kuɗi ne, to maraya ne. Duk inda ka ga ambaci maraya a shari'ar musulunci, to da wanda mahaifinsa ya rasu ake magana. Sannan kafin ya balaga, shi ma wannan a kiyaye. Da wani da gemunsa zaka je yana cewa ku ba marayan Allah, da gemunsa duka je ya ce Allah a taimaka wa ɗan marayan Allah, kuma da gemunsa. Maraya shine wanda iyayensa ko mahaifinsa ya rasu kafin ya balaga, amma da zaran ya balaga shikenan ya fita daga marici. Ko bai da uwa bai da uba, in dai ya balaga shikenan shi ba maraya ba ne. Ba maraya sai rago, in dai da karfinsa kawai ya tashi ya zage dantse ya nemi abin da zai ci. Da haka in an kawo taimakon marayu kar ya zo ya sa kansa ciki. In kun bashi ƙato da gemunsa kuka bashi, ba ku taimaki maraya ba. Eh, kun taimaki wani ƙato ne bawan Allah, amma ba maraya kuka taimaka ba. Sai wanda bai balaga ba. Ku kiyaye wannan da kyau, kar ku zo kai ta kashe kuɗi kana ganin kai kana neman taimakon marayu, kana ta taimaka wa marayu, sai ka je lahira ana ta ware masu taimakon marayu, ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, kana dibin ku shiga aljanna tare da manzo Allah ya ce kai kuma baya, ai kai ba maraya ka taimakawa ba. Eh, dan kar ka yi kanka wannan, shi yasa muke wannan tunatarwa dan a san wane ne maraya. Ka san wane ne maraya a shari'a. A urfi ne, a yaran mu na urfi, wanda mahaifin shi ta rasu sai muke ganin ma kamar shine ma maraya. Wannan urfi ne, amma a shari'a, maganan shari'a muke yi, wanda mahaifinsa ya rasu shine maraya, ba wanda mahaifiyarsa ta rasu ba. To da Allah ta'ala ya ce wal yatama da kuma marayi, sai Allah ya sanya wa wa'annan marayun humusi, aka ba su humusul humusi, humusi ɗai, wato ɗaya cikin biyar ɗin biyar, ɗaya cikin biyar ɗin ɗaya cikin biyar, su ma aka ba su ya zama shine kasansu a matsayinsu na marayi. A yayin da suka kasance gajiyayyu, ba wani da yake tsaye yake kula da maslahohinsu, sun rasa mahaifinsu da yake kula da maslahohinsu, to sai Allah ya ce a ba su daga cikin wannan ganimar. Sannan ya ce wal masakini, da kuma miskinai, ma'ana walil muhtajina min al muslimina al fuqara wal masakin, a bayar ga mabukata cikin musulmi, talakawan cikinsu da kuma miskinan cikinsu. Talakawa da miskinai, da zana yi magana akan bambanci tsakanin al fuqara wal masakin. Da haka akwai kaso da ake warewa kawai don talakawa mabukata a cikin ganima da aka yi yaƙi aka samu, suna da kaso. Wannan kaso ɗaya cikin biyar ɗin, to suna da kaso ɗaya cikin biyar ɗinsa. Wabn sabil, da kuma wanda yake kan hanya guzurinsa ya yanke, ai walil musafir al muhtaji lil mali fi safari, mai bulaguro wanda yake buƙatar dukiya zuwa ga bulaguransa, guzurinsa ya yanke, to ana iya ɗiba cikin wannan ganimar sai a bashi. To faɗin Allah ta'ala da ya ce fa anna lillahi khumsahu, aka ce kaso ɗaya cikin biyar ɗin duk abin da kuka samu na ganima na Allah ne. Sai Allah ya raba ganimar wato zuwa gare shi, kaso ɗaya cikin biyar zuwa gare shi da sauran waɗannan da muka ambata. Kenan sai mu fahimci saura kaso hudun ya za a yi da shi, domin wannan kaso gudan da Allah ya ce a ware a kasa gida biyar a ɗauki kaso guda, shi ne Allah ya kasa shi gida biyar, na Allah da manzansa da zulqurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Mun gane? To wancan kaso hudun Allah bai yi magana a kansa ba, shi ya nawa yake nan? Wancan kaso hudun da ya saura nawa ne? Nan cikin ku duk ba wanda ya san nawa ne? Ko kawai kallo na kuke yi? Ha? Na waɗanda suka yi yaƙin? Ha? Ba haka ba ne? Ba nasu ba ne? Ha? Na waɗanda suka yi yaƙin ne. To haka nake son ku faɗa cikin ba cikin shakka da tsore-tsore ba, kamar kuna tsoro. Na wanda suka yi yaƙi ne jazman, da mun faɗi wannan ɗazu. Kaso hudun cikin biyar da ya saura na mayaƙan ne. An fitar da kaso ɗaya cikin biyar daga ciki. To ya nuna wannan kaso hudun da ya rage na mayaƙan ne. Manzon Allah zai raba musu shi. Wajen rabawa ɗin, manzon Allah ya raba wanda aka raba a yaƙin Hunain. Mutumin da yake ƙasa, a ƙasa yake yaƙi, za a ba shi kaso guda. Mutumin da yake kuma akan doki yake yaƙi, za a ba shi kaso uku, kaso ɗaya nashi, kaso biyu na dokinsa.
An gane ko? Da wanda yake kan doki ya fi aiki, ya fi gudu ya je can ya kuma yana buƙatar kiwon dokin da abincin da zai ba dokin, abincin da doki yake ci ya linka naka biyu. Da haka wanda yake ƙasa yake yaƙi, shi a ƙasa yake, to za a ba shi kaso guda. Ma'ana za a karkasa ta, in aka karkasa za a duba yawan mayaƙan, sai a karkasa da gwargwadon yadda kowa zai samu kasansa. Duk wanda yake ƙasa yake tafiya za a ba shi kaso guda. In an kasa ta jika goma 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 goma, kenan kai da kake tafiya a ƙasa za a baka jika 10. Shi kuma wanda yake tafiya akan doki, yake yaƙi akan doki, jika nawa za a bashi kenan? Jika 30. Jika 10 nashi, jika 20 na doki. Haka za a raba ta gaba ɗaya sai ta ƙare. Haka manzon Allah ya raba a aikace. Amma wancan humusin da muka yi magana, shi za a raba shi gida biyar, kaso ɗaya na manzon Allah zai sarrafa shi a maslahohin musulmi al'amma ba tare da an ayyana inda za a sa shi ba. Ba tare da an ayyana inda za a sa shi ba. Na biyu a ba qurba, na uku yatama, na huɗu almasakin, na biyar ibn sabil. A mazhabin malikiya su suna ganin wannan khumusin ba dole sai an raba shi da wannan kasawar biyar ɗin ba. Ba dole ba ne wannan, mustahabbi ne a malikiyance. Idan aka cire wannan khumusin ɗaya cikin biyar ɗin, to shugaba zai iya sa shi inda ga ya dace. An gane ko? Rarraba shi gida biyar ɗin nan, likaza likaza likaza, suka ce wannan mustahabbi ne, ba dole ba ne, ba lazim ba ne. An fahimta? In an ga ga inda ya fi dacewa a sa, to shugaba zai iya sa shi a ko ina, duk inda ya ga ya dace. Wannan kawai an faɗe su ne saboda kamar ana mana ishara ne zuwa ga inda ya kamata a sa, amma bai zamo lazim ba. Ibn Jarir da ya kawo maganganun malamai akan wannan sai yake cewa was-sawab min al-qawl fi hadha indana, magana da tafi zama daidai, anna sahama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mardudun fil khumus, kasan manzo Allah za a mayar da shi ne cikin khumus. Wal khumus maqsumun ala arba, shi kuma khumusin nan an kasa shi gida gida huɗu. Wannan yana fa idan manzo Allah ya bar duniya. Idan manzo Allah ya bar duniya, malikiya suka ce to Imam shugaba yana da izinin ya sa wannan khumusin duk inda ya ga ya dace. Mun fahimta? Ibn Jarir ya ce a'a, wannan kaso na manzan Allah bayan wafatin manzan Allah za a mayar da shi tare da wancan kaso huɗu, ai kaso biyar ne. Yanzu mai kaso guda babu shi, sai a ɗauko kason nan a maida shi cikin wannan kaso hudun. Ya ce alama ruwiya an Ibn Abbas, akan abin da aka ruwaito daga Ibn Abbas yana cewa lil qarabati sahamun, dangin manzan Allah a ba su kaso ɗaya, walil yatama sahmun, marayi a ba su kaso ɗaya, walil masakini sahmun, miskine a ba su kaso ɗaya, wal ibn sabili sahmun, wanda yake kuma yana tafiya guzurinsa ya yanke, shi kuma a bashi kaso ɗaya. Li anna Allah awjaba al-khums li aqwamin mawsufina bi sifatin. Ibn Jarir ya ce saboda Allah ya wajabta wannan khumusin ga wa'insu mutane da aka sifata su da wasu sifofi, kama awjaba al-arba'at-al-akhmas al-akharin, kamar yadda manzo Allah ya wajabta kaso hudun can da ya saura cewa za a bayar da shi ga mayaka. To shi ma wannan kaso ɗayan cikin biyar Allah ya ce ga inda za a sa shi. To tunda mai kaso ɗayan baya nan sai a maida musu kayansu. Ina ba zan fahimta. Kaga sai a maida shi cikin masu wancan kaso hudun da suka yi saura, sai a sake raba musu shi. Cikin tafsirin Ibn Jarir abin juz'i na 11 shafi na 199. Ibn Ashur a cikin tafsirin sa At-Tahrir wa Tanwir yake cewa a wajen jumhur na malamai anna sahama Rasulullahi yakhlufuhu fihi al-imam. Saham kasan manzon Allah, Imam din musulmi a wannan lokacin shi zai kula da shi. Imam na musulmi yabda'u bi nafaqatihi wa nafaqati iyalihi bila taqdir. Zai fara da abincinsa da abincin iyalinsa ba tare da wani kaso sananne ba, ma'ana zai ɗibi gwargwadon bukatansa. Wa yasrifu al-baqi fi masalihi musulmi, sauran kuma sai ya bayar da shi ga maslahohin musulmi. Mun gane? To wannan kuma shine magana mafi ƙarfi, shine ra'ayin jumhur. Wannan saham din na manzon Allah bayan wafatinsa zai koma ga Imam, shine shugaba, halifa wanda yake amirul mu'minin, abin nan jagoran musulmi, shi zai sarrafa shi inda yake ganin ya dace. Ɗan shi'a su suka ce, shi'a imamiyya suka ce za a kasa gida shida, kaso ɗaya na Allah, kaso ɗaya na manzon Allah, Kaso ɗaya na zawul qurba. To wannan kaso ukun gaba ɗaya da na Allah da na manzan Allah da na zawul qurba duka za a bayar da su ga imami wanda yake tsaye a matsayin manzan Allah a yanzu, wanda shine yake makuhin manzan Allah. Amma sauran siham ɗin guda uku suka ce to za a bayar da shi ne ga gawa masakin ko akwai al-yatama. To suka ce yatama ɗin dole sai na Ahlul Baiti, banda wanda yatim wanda ba na Ahlul Baiti ba. Sannan masakin ɗin ma su ma talakawan dole sai na Ahlul Baiti. Sannan kuma na ukun Ibn Sabil shi ma dole sai wanda yake Ahlul Baiti ne, amma duk wanda ba Ahlul Baiti ba ba za a bashi ba. Suka ce sun ruwaito wannan daga Zainul Abidin da Muhammadul Baqir, amma suna jingina musu ne kawai, babu wani dalili akan wannan. Allah ta'ala ce in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an, kuma lokaci yayi. Da haka wannan ayar ba mu karasa ta ba. Na so a ce mun karasa ta saboda shine karatun ƙarshe. Shine karatun ƙarshe. Bari in murƙushe ta cikin minti 3. Yace kuma in kuntum amantum shine karatun ƙarshe sai bayan Ramadan, ko cikin Ramadan ko bayan Ramadan, yadda dai Allah ya kaddara. Idan kun kasance kun yi imani da Allah da abin da muka saukar wa bawanmu a ranar rabewa, ranar haɗuwar jama'u guda biyu. Mun yi malam ya mana bayani a taƙaice akan wannan abin da muka saukar wa bawanmu Annabi Muhammad na ayoyi da mala'iku da suka sauko suka taimaka masa a wajen yaki. Yawmal furqan, ranar rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Yawmal taqal jam'an, a ranar haɗuwar jama'un nan guda biyu. Ibn Ashur ya ce kana yawmu Badar fariqan bainal haqqi wal batil. Ranar yaƙin Badar rana ce da ta rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Li'anna awwal yawmin zahara fihi nasrul muslimin ad-du'afa min ala al-mushrikin al-aqwiya. Domin shine rana ta farko da musulmai masu rauni suka yi nasara akan mushrikai masu ƙarfi. Allah ya taimaki wanda suke kan gaskiya duk da suna kaɗan akan masu ƙarfi, duk da suna da yawa wanda suke kan bata suke kan shirka. Wa kafa bidhalika furqanan wa tamyizan baina man hum alal haqqi wa man hum alal batil. To wannan ya isa ya zama rabewa da tantancewa tsakanin wanda suke kan gaskiya da wanda suke kan ƙarya. Sannan Allah ya rufe ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Shi kuma Allah mai iko ne akan dukkanin komai, ba wani abu da yake gagarar Allah. Shi yasa Allah ya bawa mu'minai nasara akan kafirai duk da yawan kafiran da kuma ƙarancin musulmai din. Allah ta'ala idan ya ambaci yaƙi, in ya zo rufe bayani akan yaƙin sai kaga ya rufe da maganan kudura, sai a rufe da maganan kudura kamar da ya faru a nan. Haka a suratul Ahzab da aka yi magana akan gazwatul Ahzab, da ya zo rufewa sai ya ce wa awrasakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tat'uha, sai ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, sai ya maganan kudura. A Hudaybiyya ma ya ce wa ukhra lam taqdiru alaiha kad ahata Allahu biha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, shi ma dai sai rufe da maganan kudura. Sai ce to haka ayoyi suke zuwa in an yi magana akan yaki, dan a nuna koda kuna da rauni ku musulmi kada ku damu, Allah mai iko ne, Allah mai ƙarfi ne, ba abin da yake gagaransa, da haka zai taimake ku akan maƙiyanku koda kuna da rauni in dai kun yi abin da Allah subhanahu wataala ya ce. Anan za mu tsaya insha Allah, in mun zo ma tashi aya ta 42 ko a bayan Ramadan ko a cikin Ramadan. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.